Su ma suna cewa su ma malamai ne, su ma suna kira zuwa ga hanyar Allah, amma aikin su shine aibanta littafin Allah Alqur'ani, aibanta matan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, aibanta sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma wai da'awar suke wai sai manzan Allah, wai shine wai da'awar su, kaji ƙarya, sai annabi. Kuma shi yake rushe tushen da annabi zo shi Alqur'ani, yana ƙarya da Alqur'ani, yana ƙarya, yana ƙaryata Alqur'ani, yana zagin sahabban manzan Allah, yana zagin waliyan Allah tun daga farko har ƙasa, tun daga zamanin waliyan farko su Sayyidina Umar yake zagin su. Allah ka yi mana maganin wannan masu barna, Allah ka nuna mana ƙarshen su. Ya Allah ka ga abin da suke na barna, ya Allah ka yi mana maganin su, ya Allah ka nuna mana ƙarshen su ya Ubangiji. Ya buɗe baki wai yana faɗar magana mummuna akan sahabbai, kai hatta annabin sallallahu alaihi wasallam bai ƙyale shi ba. Du'atun ala abwabi jahannam, mabarnata asararru, shedan yana amfani da su don su tabar da bayan Allah. Du'atun ala abwabi jahannam, ba su da wanda suke zagi in ba irin su Umar, su Anas, su Muawiya, su matan manzon Allah, ba wanda ba su zaga ba. Kuma wayin suna da awar malamai ne, har ma suna tara mutane. Kuma garin da yake an sa musu ido an yi shiru, shikenan su faɗi mummunar magana akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbai, kuma shikenan ayi shiru. Du'atun ala abwabi jahannam, irin wanda shedan yake amfani da su kenan. Su sun taɓe sun yi asara, kuma su jawo su a tafi da a mutu akan asara. Allah ka tsare mu, Allah ka kare mana addini.